Idan masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahoton yadda al'umma da dama suka yi jan hankali akan ambaliyar ruwa da ke shafan wasu yankuna na jihar Kaduna. To hakan yasa mun garzaya ɗaya daga cikin yankunan da wannan ambaliyar ruwa ya shafa, wato Unguwan Dosa. Unguwan Dosa dai yana ɗaya daga cikin unguwannin da ke makotaka da wannan rafi na Riba Kaduna, musamman sabon titin da aka yi daga Unguwan Dosan zuwa Malali. To ruwan saman ya mamaye wasu daga cikin gonakin da ke makotaka da wannan unguwa da kuma wasu gidajen da wannan ruwa ya mamale. To hakan ya sa mun shiga wannan ruwa tsamo-tsamo inda muka ji ta bakin al'umma.
Sunana Sufiyanu Lawal. Na fito daga gida ne na Rafin Guza, ina ƙoƙarin shiga Badarawa. To normally dama na saba bi ta wannan hanyar.
Na'am. Wani hanya kenan?
Hanyar Anguwan Yaro. Ta nan bayan 'yan majalisu. So dama ta nan nake bi na kan jigon sana'ata. So amma cikin hukuncin Allah dai ga yadda lamarin ya kasance. Yau fitan mata gagara. A ƙarshe dai ina ga haka zan koma gida ko in nemi wata hanya domin in zagaya in koma wajen sana'ata.
Na'am. Ah, Malam, ina ka fito ne haka?
Wallahi malam, na yi burin zuwa Malali ne, kuma ruwan ne na ga ya fi ƙarfi na wallahi.
To da ba na ga za ka shiga cikin ruwan ba?
Ai na ga ba zan iya ba ne, wurin ruwan yana yin yawa sosai, ruwan ya yi yawa.
Kana ganin ya shanye ina da ina kenan?
Gaskiya ya shanye ko ta ko ina gaba ɗaya, abubuwan sai a hankali, hanyar tali ne ma.
To kai ka dai tsorata ne.
Ka dai kai dai ka ji tsoro dai.
A
Amma ga shi jama'a na shiga suna
ai wanda ya shiga nan wurin
Wato hanyar lafiya dai a bita a sannu.
Yawwa, tsakani da Allah. Ya ɗan shi shiga sosai gaskiya over. Dan yanzu haka ma dai ana ta abin nan ne dai kawai dai.
Sunana Abdurrashid. Mun so mu tsallaka ne zuwa aikinmu na kabo kabo hanyar Anguwan Yaro ɗin nan zuwa Malali. To amma ga ruwa Allah da ikon shi ya kawo lokaci, gashi nan ya cika titi ko ina. Har ya zuwa gidaje na ɓangare gefe da gefe. Hakika gwamnatoci sun yi bakin iya ƙoƙari, suna ta magana akan cewa tabbas wannan lokaci yana zuwa. A yi hattara da masu gidaje a gefe, su yi ƙoƙari su riƙa kula da ko da yaushe za a iya samun wannan ambaliya ta shigo ko da daddare ko da rana. Ana kiyayewa, ana dan dai kau da kayayyaki wanda za su iya bada wannan titi, tunda ana samun matsaloli na damuna ɗin nan irin hakan ambaliya ta zo, to sai a ƙara ƙoƙari a yi azama a kan titunan yadda za a ƙara inganta su.
Su yi sama kenan.
Yau su yi sama wanda yake ruwan nan ko da Allah ya sa ya zo kowane shekara dai in Allah da za a riƙa samun maslaha da shi.
Mahmud Abdulkadir, amma ana kirana da baban gida. Gaskiyar magana ruwan nan ce bai kai haka ba, amma yau ya karu. Ko ba haka ba? Dan kaga yadda gwamnati hukumomi suke ta faɗakarwa akan ya kamata duk masu gidaje a wajen nan ya kamata su dan matsa, tunda wannan ruwan fa karuwa yake ba.
Karuwa yake.
Tafiya yake. Ko ba haka ba? Yawa, duk da dai wannan sanadiyar wannan abun ba wani abu ba ne, har da rashin yashe kogin nan, don da Allah ya sa an yashe kogin nan, wallahi ruwan nan ba zai shigo nan.
Ba zai shigo nan ba.
Ƙwarai, inda hali a samu a buɗa duwatsun nan da suka tattara cikin abin nan din, cikin kogin, a yashe su kamar yadda ake irin na su Lakwaja da sauransu. Da akwai hali gwamnati ce za ta iya. Mutum bai kiyaye ba da abin da ya faru da shi, kaga kamar da gangan ne shi ya ja shi ya kai kansa. Yawa, duk gini a bakin ruwa bai da amfani. Allah ya sa mutum ya riga ya gina, to ya matsa. Allah ya sa ruwan ya janye sai ya dawo.
Malam Dahiru Gazama. Gaskiya akwai bacin rai, to duk da dai ba abun bacin rai ba ne, saboda haka abinda Allah ya kawo dai bayan da za da shi, amma ni dai gaskiya na yi asara har ga Allah.
Asarar me kai?
Shinkafa na gaba ɗaya ta fidda kai, bata fara ruwa ba, gaba ɗaya yanzu ya cika da ruwa. Yanzu ba maganan ta fidda kai gaba ɗaya da yanzu haka riɓewa ta yi.
Sunana Maram Bara'u Lawal, Unguwan Dosa. Zan je kewaye gona na ne can angon shekara. Akwai dankali, akwai shinkafa, akwai rake. Duka ruwa ya tafi da su. Zai kai kamar 20,000.
Musu asaran da kai a wannan wurin.
A nan gonakan nan namu ne gaba ɗaya. Dama can muna ganin haka, amma ba kullum ba ne, ba shekara shekara ba. Wani shekara biyu. Ba wannan ba ga sashe dama don su taimaki mutane, kuma an faɗa an faɗa an faɗa, to masu kunnen ƙashi dai ba su ji, amma mu dama noma ne. Gonakai ne ga mu nan yanzu, sai dai mu ce mu nama amfanin ruwa yake, dama na ruwa ne.
Sunana Lawan Aliyu Kurmin Kaduna.
A wurin nan kenan.
Sai da kamiya.
To da za ka je ka kasa kamiyan ne?
Zan je in duba an ga mai Allah ya saukar a wuri na, aka ce ba wurin zuwa, na ce zan je in duba. Kuma sun faɗa cewa za a yi ambaliyar ruwa mai kaya daga Rafin Guza, Malali, ina ne duk inda ma ba za a iya zana ba a jihar Kaduna ne nesa da wurin masu gidaje su kwashe. To mu kuma wannan ambaliyar ruwa kamun ku fara irin faɗin wannan ba baƙonmu ba ne.
Mu mutanen Kurmin Kaduna mun ga wanda ba ku taba gani ba ku. Yawwa, sai muka ce dama mun san ruwa na zuwa ana ambaliya ba, amma ba kowane shekara ba. Rabon da ai wannan ambaliyar ruwa ya kawo nan wajen, ina ganin za a samu shekaru da ɗan dama bai zo nan ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.